وفي رواية باب تفليس الغريم في نسخة. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل باع متاعا فأبلس الذي ابتاعه منه ولم يقبض الذي باعه من ثمنه شيئا فوجده بعينه فهو أحق به، وإن مات الذي ابتاعه فصاحب المتاع فيه أسوة الغرماء. قال وحدثني يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن محمد ابن هشام عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل أفلس فأدرك الرجل ماله بعينه فهو أحق به من غيره. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: babin da ke magana akan wato iflasil gharim. Idan an ce iflas, kalmar iflas a larabci daga aflasa yuflisu iflasa ne, ma'ana kamar a ce aflasar rajulu a larabci, aflasar rajulu a ka'annahu sara ila halin laysa lahu fulus. Ai an san fulus kuɗi ko? Fulus kuɗi. Aflasa ya zama bayi da kuɗi. Akan ce sara za fulus ba da an kana za darahima wa dananir fa huwa muflis. Shine ake cewa muwane muflisi ne. Muflis matsiyaci wanda bai da taro bai da kaza. Jam'insa shine mafalis. Jam'insa shine mafalis, mafalis. A hakikanin al-iflas shine al-intiqalu min halatil yusri, mutum ya tashi daga hali na wadata da yalwa ila halatil usri. Al-iflasu huwa al-intiqalu min halati al-yusri ila halati al-usri. Mafhum? Idza qila fulanun, yani aflasa fulan, wani ya tsiyace a larabci an yi kalma amfani da kalmar iflas, to intaqala min halati al-yusri ila halati al-usr. A cikin al-mufhim suka ce al-muflisu lughatan man la aina lahu wala wato wala ard, ko man qasra ma biyadihi amma alayhi min ad-duyun. Wana istilahi kenan. To bari ne mu gama tun da na fara ba ku gaya mun can wuri ba. Mutumin da ya wayi gari abin hannunsa ba zai iya biya masa bukatarsa ba, abin hannunsa ba zai iya biya masa mai ba bukatarsa ba, to shine muflisi, wanda bai da komai kenan. Ya kawo hadisin Yahya daga Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ibn Abi Bakr, daga Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya sayi kaya a gurin mutane, ɗan kasuwa da ya karɓi kayan mutane kuma jari ya karye masa, sai masu kaya suka zo bin kadun kudinsu, to wannan ya zama muflisi. To meye hukuncinsa? Na baka kayan miliyan 2, wancan ya baka kayan miliyan 20, wancan ya baka kayan miliyan 9, wancan ya baka kayan kaza. To sai kasuwa ta zo ta lalace, talauci ya tinkare ka, ko ka cinye kuɗin da gangan, ko kuma kariyar arziki ta same ka. To idan masu kuɗi sun zo za su karɓi kuɗinsu, to ya za a yi?
Kuma kayan da yake shagonka ba zai iya biyan kuɗin da ka karɓa ba. Ayyuma rajulin ba'a mata'an fa aflasa alladhi ibta'ahu minhu wa lam yaqbid alladhi ba'ahu min thamanihi shay'an. Wanda ya sayar maka da kaya bai karɓi komai ba a hannunka, talauci ya tinkare ka, ka karɓo kuɗinsa, ka karɓo kayansa na naira miliyan 20, talauci ya tinkare ka, ko kwabo bai karɓa ba. Fa wajadahu bi ainihi, labari ya zo masa ai wani ya samu kariyar arziki, ya samu matsala, yana zuwa shagonka sai ya samu haƙiƙanin kayansa, shine fa wajadahu bi ainihi. Dama a tamfofi ne ya baka da takalma, sai ya samu labarin iflas, talauci ya tinkare ka, ya cin maka, sai ya tarar da haƙiƙanin kayansa a wajenka. Fa huwa ahaqqu bihi, shi mai wannan kaya shi ya fi cancanta ya ɗebe kayansa. Shari'a ta ba da dama a ƙwace kayan. To wa in mata alladhi ibta'ahu fa, ko fa in mata al-mushtari a wani, fa sahibul mata'i fihi uswatul ghurama. Idan wanda isa yi kaya, in mai shagon ya mutu, an gane mutuwa yayi kuma ya samu kariyar arziki, to sai ka zo za ka ɗauki kayanka, to yanzu ka zama uswatul ghurama. Abinda ake nufi da uswatul ghurama, da kai da sauran waɗanda suke bin sa bashi duk ɗaya kuke, babu wani bambanci. Ma'ana za ka bi layi ne. Da in a raye ne za ka iya karɓan kayanka tun da yana raye ido da ido, amma yanzu tun da ya mutu, to sai ko da kana ganin kayan, ga kayan a gabanka kana gani a shagon, fa anta uswatul ghurama, ka zama daidai da sauran me wanda suke bin sa bashi. Kun gane wannan hukuncin? Tayyib. Wannan hadisin sahihun ne li ghairihi. Abu Dawud ya fidda shi, Tahawi ya fidda shi, Abdurrazzaq cikin Al-Musannaf ya fidda shi da sauransu, da Imam Al-Baihaqi. Wannan hadisin sananne ne cikin littattafai na sunna da an kawo su. An ba mu ka'ida ga duk wanda yake harkar kasuwa sai samu matsala ta karaya, to zai biya mutane mai hakkinsu. Kuma ba ruwan shari'a da mutuwar ka ba, wai bara a ce wai ai ka mutu ana jin tausayinka ba sai ka biya ba. A'a, hakki dole sai an biya. قال وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل أفلس فأدرك الرجل ماله هو أحق به من غيره. إروان حديث ne shi ma na riwayar sahihi ya ce riwayar Abi Mus'ab az-Zuhri da Ibn al-Qasim da Suwaid ibn Sa'id iri ɗaya ne da wancan hadisin. In ka zo ka tarar da kayanka fa anta ahqqu bihi. Qala Malikun fi rajulin ba'a min rajulin mata'an. Wannan duk sharhi ne da ƙarin bayanin hadisan, amma duk zancen iri ɗaya ne. Imam Malik zai ƙara mana sharhi da bayani. Fi rajulin ba'a min rajulin mata'an fa aflasa al-mubta'u fa inna al-ba'i'a idha wajada shay'an min mata'ihi bi ainihi akhadahu. Shine dai abin da hadisin ya faɗa. Mutum ne ya sayi kaya a wajen wani, wanda ya sayi kayan ya talauce, to wanda ya sayar masa in ya ga kayansa shi ya fi cancanta ya ɗauki kayansa. Wa in kana al-mushtari qad ba'a ba'dahu wa farraqahu. To nan Maliku sai ƙara mana, idan har mutum ya zo ya sai da wani ɓangare na kayan kuma ya rarraba shi gawa ga 'yan kasuwa, to ya za a yi? To fa sahibul mata'i ahqqu bihi min al-ghurama'i. Shi din ma dai mai kayan ahqqu bihi min al-ghurama, shi ya fi cancanta a ba ni sunan da kayan shi. La yamna'uhu ma farraqa al-mubta'u minhu, abinda aka raba din bai zai hana ba.
An ya'khudha ma wajada minhu bi ainihi. In ya zo shagon, duk da cewa an rarraba 'yan kasuwa, to abin da ya tarar da shi, ka tarar da wata dila a tamfanka ta saura, ɗauke kayarka. An gane? Fa idza iktada min thaman al-mubta shay'an fa ahab an yaruddahu wa yaqbida ma wajadahu min mata'ihi. Idan har an biya wani kuɗi a cikin kuɗin kaya, to Imam Malik ya ce ina ganin a dawo da kuɗin, a ɗauki kayan. Wa yaqbida ma wajada min mata'ihi yakunu fi ma lam yajid uswatul ghurama. Abinda bai samu ba kuma, yakunu fi ma lam yajid, kayan da bai same shi a shagon mutumin ba, to sai zama layin su ɗaya da maciya bashi, uswatul ghurama. Fadhalika lahu. Wa qala Malik: man ishtara sil'atan min as-sila'i ghazlan aw mata'an aw buqatan min al-ardi, thumma ahdasa fi dhalika al-mushtara amalan, bana al-buqata daran, ko kuma nasaja al-ghazla thawban, sannan kuma summa aflasa alladhi ibta'a dhalika, irin wancan ne. Faqala rabbul buqati, mai wurin kenan, ana akhudhu, kaman ƙasa ce kenan ko fili, ana akhudhu al-buqa wa ma fiha min al-bunyani. Inna dhalika laysa lahu, inji Imam Malik, walakin tuqawwamu al-buqatu wa ma fiha mimma aslaha al-mushtari, thumma yanzuru kam thaman al-buqa, yunzaru kam thaman al-buqa wa kam thaman al-bunyan min tilka al-qima, thumma yakunani sharikaini fi dhalika, لصاحب البقعة بقدر حصته ويكون للغرماء بقدر حصة البنيان. To shi nan ƙarin haske ne ya mana. Idan kaya ne, shine kawo misali da kaya ko ƙasa, ghazlan, kamar kayan da za a saƙa kaya, a ɗinka kaya, mutum ya zo ya sayar wa wani, ko kuma misalin wato buƙa ne, wuri, ƙasa, min al-ardi. To sai summa ahdatha fi dhalika al-mushtari wato amalan, wanda ya sayi kaya sai yayi wani aiki, kamar misalin fili ne ya baka, ya saya a wajenka, zai biya ka, bai biya ka ba sai ya je kama aiki a filin. Kaga an samu mushkila. Kai fili kaɗai ka bayar, to kuma ya kashe kuɗinsa ko ya karɓo kuɗin wasu mutane sun yi gini ko ya yi gini, ko kuma ya ɗinka kaya, watakila da audugar da ya karɓa ko kayan saƙar da ya karɓa, ya yi ma'ana ya yi wani tasarrufi saɓanin abin da ka bashi. To shi kenan sai kuma ya talauci. Sun ma'aflasa alladhi ibta'a zalik. To sai mai wuri ya zo, shine rabbul buqa, mai fili, sai ce a'a, ai ni kawai zan ɗauke filin nan da ginin da ke cikinsa ne gaba ɗaya. A'a, yaya? Kai fili kaɗai ka bayar ka sayar masa, kuma ya zo ya gini, ya zaka ce zaka ɗauki albuqa wa ma fiha, wuri da abin da ke ciki, min albunyani? Ai ginin ba naka ba ne, ai ƙasar ce taka. Shi yasa Imam Malik ya ce inna zalika laysa lahu, bai halatta ba, bai da haƙƙi haka. To ya za a yi? Sai a yi ƙimar wurin, tuqawwamul buqa, a zo a yi ƙimar wurin, tunda wuri in ba gini ƙimarsa daban, in kuma da gini ƙimarsa daban. Kuma fiha mimma aslaha al-mushtari, da irin abin da mai sayan guri ya gyara. Sannan sai a ga a yanzu kam samanul buqa a yanzu, sannan kam samanul bunyan a yanzu. Sai a duba a gani a min tilkal qima. To yanzu a lokacin da wanda yake da wuri ya kuna ne sharika ne fi zalika, sharikai ne fi zalika, da wanda yake bin bashi da wanda yake yayi aiki a wurin, kaga sun yi tarayya. Ka bani wuri, ni kuma na yi gini, kenan mun zama mai sharikai, kamar mun yi tarayya wajen mallakar wurin. Yace li sahibul buqa bi qadri hissati, mai wuri yana da rabansa, shine hissati. Sauran mabiya bashi, sauran mabiya bashi bi qadri hissatil bunyani, su kuma A bisa gwargwadon ginin da aka yi, su kuma nan za su yi tarayya. Ma'ana idan an zo rabo sai a cire wa mai ƙasa kuɗinsa, sauran mabiya bashi, mabiya Alhaji bashi, sai su yi tarayya da Alhaji akan wannan wuri. Idan akwai kuɗinsa to shi kenan, in babu sai a yi masa warwaso kenan, haka ake. Kala Malikun ya daɗa yin bayani abin da yake sama ne daɗa fassarawa. Wa tafsiru zalika an takuna alqimatu zalika kullu 1000 dirham. Kamar yana so ya fassara ma wai an yi kimar wurin dinari ko dirhami 1500, 1000 dirham wa 500 dirham, fatakunu qimatul buqa 500 kenan dirham. To qimatul bunyan, ginin fa shine 1000 dirham kenan. Kimar wurin bai kai kimar kuɗin da aka kashe ba. Na kuma zai iya yiwa ka sai fili 500,000 ka kashe masa miliyan 20, mumkin. To shine ya ce qimatul buqa 500 dirham wa qimatul bunyan 1000 dirham, fa yakunu li sahibil buqa as-sulus kenan. Mai wuri yana da mai as-sulus, 1 over 3, tunda 1500 ne. Wa qimatul buqa 500, qimatul bunyan 1000, to kenan li sahibil buqa as-sulus, 1 over 3 din 1500 ba shine 500 ba. Wa yakunu lil ghurama'i sulusani, mabiya bashi kuma suna sulusani. Qala Malikun wa kadhalika al-ghazl wa ghayruhu mimma ashba. Sauran kayayyaki ma haka na sutura da ake dinkawa su ma dai duk haka ne idan dakhalahu hada, in aka samu wannan. Wa lihaqqi wa lahiqa al-mushtari daynun la wafa'a lahu indahu, bashi ya riski wanda ya sai kaya kuma bai zai iya biya ba. Wa hadha al-amal fihi, shi ma dai irin wannan za a je a yi, sai a ce kuɗin yadin nawa ne, ko kuɗin kayan nawa ne, kuɗin ɗinkin kuma nawa ne, sai a ware. Qala Malikun fa amma ma bi'a min as-sila'i allati lam yuhdith fiha al-mubta'u shay'an illa anna tilka as-sil'ata nafaqat wartafa'at thamanuha, to fa sahibuha yarghabu fiha wal ghurama'u yuriduna imsakaha, fa inna al-ghurama'a yukhayyiruna bayna an yu'tu rabb as-sil'ati ath-thamana alladhi ba'aha bihi wala yanqusuhu shay'an ko yunqisuhu shay'an, wa bayna an yusallimu ilayhi sil'atahu. Wa in kanat as-sil'atu qad naqasa thamanuha fa to falladhi ba'aha bil khiyari, in yaga dama an ya'khudha sil'atahu wala tiba'ata lahu fi shay'in min mali gharimihi fadhalika lahu, yana da wannan ra'ayin. Wa in sha'a, in yaga dama an yakuna ghariman min al-ghurama'i, ya shiga cikin layin yan bashi kenan, yuhasu bi haqqihi, a ware masa, wato a sa masa hissa, wato kasansa, wato a raba masa kenan. Wala ya akhudhu sil'atahu fadhalika lahu, shi ma yana ga dama yayi haka. Wa qala Malik fi man ishtara jariya ko kuma dabba fa waladat indahu thumma aflasa al-mushtari, shi ma to shi ma fa innal jariyata ko kuma dabba din wa waladaha lil ba'i'i, wa waladaha lil ba'i illa an yarghaba al-ghurama'u fi dhalika fa yutunahu haqqahu kamilan wa yumsikuna dhalik. Anan gurin abin da Maliku yake so ya ce rahimahullahu ta'ala shine idan mutum ya sayi wata kadara, shine as-sil'a, jam'inta as-sila, kadarori. An sayi kadara kuma ba a yi komai a ciki ba, wataƙila filaye ne ya saya amma bai yi gini ba, bai yi fensin ba, ba abin da lam yahdith fiha, lam yuhdith fiha al-mubta'u shay'an. To amma abin mamaki sai wannan kadarar sai farashin ta yi ɗaukaka. Ya sayi ta ne a nawa? A miliyan 5. To kuma bai biya mutumin ba, kuma talauci ya same shi ko kaza kaza ya same shi, amma bai yi gini ba, bai kuɗi ba. Nafaqat ai irtafa a samanuha, kalmar nafaqat din ana nufin irtafa a samanuha. To sai mai kaya ya ji yana sha'awar ya karɓi kayansa, ya je ya karɓi takardar filinsa tunda ba biya shi ba. An gane bayanin? Wal ghurama'u yuriduna imsakaha, akwai kuma waɗanda suke min bashi, su kuma suna so su riƙe wannan gurin.
Fa innal ghurama yukhayyiruna baina, to a nan gurin al-ghurama waɗanda suke bin bashin kenan ko, ana ba su zaɓi ko dai su ba wa mai gona ko mai fili as-saman alladhi ba'aha bihi, kuɗin da isaya, ba za su rage masa komai ba, wala yunqisunahu shay. Wa baina an yusallimu ilayhi sil'ata, ko kuma su bashi mai kadar shi. Wa in kanat sil'atu qad naqasa samanuha fa, to idan kuma kadarar kudinta ne yayi ƙasa, to wannan alladhi ba'aha bil khiyar, wanda ya siya yana da zabi, in sha'a an ya'khudha sil'ata, ya iya riƙe kadarar, wala tiba'ata lahu fi shay'in min mali gharimihi, babu kuma abin da zai biyo baya, kai ka ɗauki asara kenan, ba za a ma cikon komai ba. Idan kuma ya ga dama ya zama cikin layin 'yan bashi min al-ghurama, sai a ware masa yuhasu bi haqqihi, kasonsa, wala ya'khudhu sil'atahu, a ware mai kasonsa a lokacin kuma bai zai karɓi kadarar ba, shi ma yana da zaɓi, zai iya yin haka. Wannan a lokacin da kuɗinta ya ƙasa kenan, kuma dai yana iya faruwa. Imamu Malik ya ce haka hukuncin yake idan mutum ya sayi baiwa ko dabba. Mutum ya sayi baiwa ko dabba sai ta haihu a wajensa, to kuma sai talauci ya same shi bai biya ba, to wannan baiwa ko wannan dabban da ita da yatta tana wa tana hakkin wanda ya sayar masa ne. Kaga wannan ai ba kanta ai, sai dai in alghurama mabiya bashi suna so, to sai su bashi hakkinsa kamilan da kuɗin dabbar da kuɗin 'ya'yan kenan. Wa yamsikuna zalik, kaga ya ci riba kenan, sai ya je ya biya. Wannan shine babin da Imam Malik ya kawo rahimahullah a wannan babi dangane da abin da ya shafi a algharim, mutumin da yake kasuwanci talauci ya riske shi, kuɗin mutane ya karye masa, dole sai ya biya. Amma idan an zo biyan kuma za a yi adalci, kuma yana faruwa a tsakanin 'yan kasuwa. Me kake so ka ce malam? A mun yi babun ma ja'a fi ash-sharikati wat tawliyati wal iqala. Ba ai ba? An yi shi. Ni dai alama ta ko dai kama kara baka zo ba ko? Ina masu rikodin? An yi ko bai ba? Bai ba? To. Ni dai alama ta na yi. Ba damuwa. Usbul qadim sai in yi muku don kai cinye mana lokaci. Insha Allah usbul qadim a tuna mun sai mu tashi akai. Wallahu ta'ala a'lam. Ka da wannan abun kai da shi ya tafi a bari da zai. Jalalain.